Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar ko da yaushe, a yau ma za ku ji cewa bayan da kocin ƙungiyar Real Madrid Carlo Ancelotti ya bayyana buƙatar ɗaukar ɗan wasan ƙasar Sipaniya, ƙungiyar ta Real Madrid ta ƙi amincewa da wannan muradin nashi. Shin wannan wani ɗan wasa ne, kuma wannan wani dalili ne yasa suka ƙi amincewa? Duk a ɓangaren ta Real Madrid, ko kun san cewa ƙungiyar ta yanke hukunci akan ɗan wasan Endrick? Shin menene hukuncin da ƙungiyar ta yanke? Yayin da ƙungiyar Barcelona za ta bayar da 'yan wasan ta biyu, Ronald Araujo da kuma Ansu Fati, domin ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Inter Milan. Shin wannan wani ɗan wasa ne? Yayin da ƙungiyar Manchester United ta amince ta tura ɗan wasan gaban ta zaman aro, shin wannan wani ɗan wasa ne ita ma? Ita kuma ƙungiyar Chelsea za ta bayar da 'yan wasanta domin ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar Inter Milan. Shin shi ma wannan wani ɗan wasa ne da ƙungiyar Chelsea za ta bayar da 'yan wasa domin ɗaukar sa? Masu sauraro, sannan kuma muna ɗauke da rahoto akan jita-jitar musayar 'yan wasa. Mai sauraro, idan wannan ne zuwan ka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. A nan za ku ji cewa Marcus Rashford ya zama babban ɗan wasa a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa, domin har yanzu ba a tabbatar da makomarsa a ƙungiyar ta Manchester United ba. Dan wasan Marcus Rashford, wanda yake fama da rashin nuna hazaka a kakar wasa ta bana, ya bayyana ra'ayinsa na son barin ƙungiyar, kuma inda yake son ya tafi shine ƙungiyar ƙasar Sipaniya, kuma ita ce ƙungiyar Barcelona. Dangantaka tsakanin ɗan wasan Rashford da ƙungiyar ta Manchester United ta taɓarɓare a 'yan watannin nan saboda gazawarsa da kuma wasu cece kuce da suke kan faruwa a ƙungiyar. Duk da aniyar Manchester United ta barin shi ya bar ƙungiyar a ƙasa da euro miliyan 40, albashin da ɗan wasan yake ɗauka mai tsoka na sama da fam miliyan 17 zai iya kawo ƙalubale ga duk ƙungiyar da take son ɗaukar sa a yankin na ƙasar Sipaniya, ba ma Barcelona kaɗai ba. Akwai kuma rahotannin da ke alakanta shi da yiwuwar komawa Saudiya ko kuma ƙungiyar Paris Saint-Germain, waɗanda za su iya biyan su albashi mai tsoka. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal ta samu babban ci gaba a ɓangaren rauni a shirye-shiryen da take na karawa da ƙungiyar Ipswich Town, bayan da ɗan wasa Alexander Zinchenko ya dawo atisaye bayan ya yi fama da matsalar rauni na tsawon kakar wasa ta bana. Ƙungiyar Arsenal maki 6 ne tsakaninta da shugabannin gasar Premier League, wato Liverpool. Dawowar ɗan wasan Zinchenko ya zo a kan lokaci. Duk da dawowarsa, ɗan wasa Bukayo Saka zai ci gaba da jinya saboda raunin da ya ji, inda ya haɗi da ɗan wasa Benci wasa Takehiro Tomiyasu da kuma ɗan wasa Raheem Sterling a cikin jerin waɗanda suke jinya. Cikakken yanayin lafiyar Zinchenko har yanzu ba a sani ba, amma kasancewarsa tare da tawagar ƙungiyar ta Arsenal, da alama ɗan wasan yana samun ci gaba sosai. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United ta sake farfado da sha'awarta ta neman ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Atletico Madrid, Arthur Bamrin, sakamakon rawar da yake taka a zaman aron da yake a ƙungiyar RB Leipzig. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea ta shirya tsab domin siyan ɗan wasan gaban Inter Milan Lautaro Martinez, kuma a shirye take ta ba da ɗan wasan ta Benoit Badiashile ko Carney Chukwuemeka da ɗan wasa Mykhailo Mudryk a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar musaya. Yayin da anan za ku ji cewa ana iya buƙatar sabon ɗan wasan gaba a Old Trafford bayan da Manchester United ta amince ta bar ɗan wasan ƙasar Holland Joshua Zirkzee ya tafi zaman aro a watan Janairu, yayin da ƙungiyar West Ham ta sanya farashin euro miliyan 100 kan ɗan wasan gabanta Mohamed Kudus dan ƙoƙarin daƙile sha'awar Arsenal da Manchester United domin ɗaukar ɗan wasan a watan Janairu. Yayin da ɗan wasan gaba na ƙungiyar AC Milan Rafael Leao ya bayyana ƙarara yana son komawa Barcelona duk da sha'awar ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Manchester United a kansa. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasa Trent Alexander-Arnold yana son barin ƙungiyar Liverpool ya koma ƙungiyar Real Madrid idan kwantaragin sa ya ƙare. Dan wasan ya yi watsi da tayin da ƙungiyar ta yi na sabunta kwantaragin sa, cewar jaridar AS. An ce ƙungiyar ta Real Madrid na tattauna da wakilan Alexander Arnold, kuma za su yi wata gana a watan Janairu yayin da ya rage watanni 6 kwantaragin sa ya ƙare. Dan wasan zai samu damar tattauna da wasu ƙungiyoyi a ƙasar waje. Kulob ɗin na ƙasar Sipaniya yana da niyyar ƙulla yarjejeniya kafin a buɗe kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, domin suna son kaucewa duk wani jinkirin da zai sa ba za su ɗauki ɗan wasan cikin lokaci ba. Ƙungiyar Liverpool kuma duk da haka ba ta son barin sai ya tafi cikin sauƙi. Ana sa ran kulob ɗin zai ci gaba da ƙoƙarin shawo kan Alexander Arnold ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Anfield, amma ɗan wasan ya ci gaba da mai da hankali kan koma ƙungiyar ta Real Madrid. Yayin da anan za ku ji cewa ɗan wasa Endrick, matashin ɗan wasan na ƙasar Brazil wanda yake taka leda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, zai iya barin ƙungiyar a matsayin aro bayan ƙungiyar ta yanke hukunci. Dan wasan mai shekaru 18 yana ta fama da rashin mintunan buga wasa a cikin tawagar Carlo Ancelotti a kakar wasa ta bana, lamarin da yasa aka tattauna cikin ƙungiyar game da tura shi zaman aro domin taimaka masa wajen ci gabansa. Duk da ƙwazonsa, Endrick ya samu takaitaccen lokacin taka leda saboda tsananin yawan 'yan wasan gaba a cikin tawagar ta Madrid. Ƙungiyoyi da dama a Spain da kuma ƙetaren Spain sun nuna sha'awar ɗaukar Endrick a matsayin aro. Real Madrid na ƙoƙarin nemo ƙungiya mafi kyau ga ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin don samun ƙarin lokacin buga wasa domin gogewa. Idan hakan ya faru, to hakan zai ba ɗan wasan Endrick damar nuna hazaƙarsa da kuma tabbatar da dalilin da yasa ake ganin sa a matsayin ɗaya daga cikin matasa Masu haskakawa a fagen ƙwallon ƙafa kafin ya koma ƙungiyar ta Real Madrid. Yayin da anan za ku ji cewa idan Real Madrid ta bar ɗan wasan gaban nata Endrick ya tafi zaman aro a watan Janairu, za ta nemi mai gurbin sa ɗan wasan ƙungiyar Atalanta Charles De Ketelaere. Yayin da anan za ku ji cewa ɗan wasan gaba da ƙungiyar Arsenal ke mafarkin ɗauka shine Alexander Isak na ƙungiyar Newcastle United, kuma ɗan wasan na ƙasar Sweden ɗin a shirye yake bar ƙungiyar ta Newcastle United domin shiga ƙungiyar da za ta iya bashi damar buga gasar zakarun Turai. Yayin da ƙungiyar Bournemouth ta shirya siyar da ɗan wasan bayan ta Milos Kerkez, wanda Liverpool ke nema a kasuwar musayar 'yan wasa ta bazara. Yayin da anan za ku ji cewa rahotanni da ƙasar Spain sun rawaito cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain mai suna Vitinha a matsayin zaɓin ɗan wasan tsakiyar ta a kakar wasa ta shekarar 2025. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Portugal ɗin mai shekaru 24 ya zama babban ɗan wasa a ƙungiyar ta Paris Saint-Germain tun bayan da ya koma ƙungiyar daga ƙungiyar FC Porto a shekarar 2022. A halin yanzu Vitinha yana a kakar wasa ta uku a Paris Saint-Germain, inda ya burge da ƙwarewar da yake da ita da kuma fasahar sa da hangen nesa. Kwantaraginsa zai ƙare ne zuwa shekarar 2027, ma'ana zai iya zama ɗan wasa mai tsada ga ƙungiyar ta Real Madrid. Duk da cewa har yanzu babu wata tuntuɓa daga ƙungiyar ta Real Madrid akan ɗan wasan, ana ganin Vitinha a matsayin mai yiwuwar koma a ƙungiyar ta Real Madrid. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar na neman ƙarfafa 'yan wasan tsakiyar ta da ɗan wasan da zai iya tsara wasan da kuma samar da ƙare-ƙaren basira a ƙungiyar kamar Toni Kroos. Haka kuma anan za ku ji cewa cikin 'yan wasan da ƙungiyar Manchester City ke nema akwai ɗan wasan gaba na ƙungiyar Lille Jonathan David, wanda za su iya ɗaukar shi a kyauta a bazara mai zuwa. Yayin da ƙungiyar Barcelona za ta bayar da ɗan wasan Ronald Araujo ko Ansu Fati a wani ɓangare na musayar ɗan wasan gaban ƙungiyar Inter Milan Marcus Thuram. Yayin da ɗan wasan baya na ƙungiyar Arsenal Kieran Tierney zai shirya yin watsi da wasu tayin da yake samu domin koma ƙungiyarsa ta Celtic. Yayin da anan za ku ji cewa za a bayar da ɗan wasan bayan ƙungiyar Paris Saint-Germain Milan Skriniar kan kuɗi fan miliyan 29 idan ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Tottenham na son ɗaukar sa. Yayin da anan za ku ji cewa shugabannin ƙungiyar Serie A Atalanta sun shirya baiwa ƙungiyar Liverpool damar yanke hudda da ɗan wasan gefe Federico Chiesa bayan da suke son ɗaukar ɗan wasan a matsayin zaman aro, wanda kuma zai haɗa da zaɓin siya na dindindin. Yayin da ƙungiyar Napoli ke son ɗaukar ɗan wasan baya na ƙungiyar Manchester United Luke Shaw a watan Janairu, kuma ƙungiyar ta Manchester United a shirye suke su saurari tayin siyar da ɗan wasan. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid ta ƙi amincewa da buƙatar Carlo Ancelotti na kawo ɗan wasa Aymeric Laporte daga ƙungiyar Al Nassr. A cewa wani rahoto daga jaridar Real Madrid Confidential, ƙungiyar ta yanke shawarar ƙin yin wani yunƙuri a kasuwar musayar 'yan wasa domin ɗaukar 'yan wasa a watan Janairu. An san cewa Ancelotti yana sha'awar Laporte kuma ya ba da shawarwarin ɗaukar ɗan wasan don ƙarfafa tawagar, sai dai Real Madrid ta yi watsi da buƙatar, inda ta ce Laporte bai dace da bayanan 'yan wasan da suke nema ba a halin yanzu. Wani dalili na ƙin amincewa domin ɗaukar ɗan wasan shine kuɗin da ake son a biya domin ɗaukar sa. A rawaito cewa Florentino Perez yana son yin la'akari da Laporte ne kawai idan ya kasance a matsayin wakili na kyauta. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.